Akwai wani daji wanda suke kira San Pedro Region. San Pedro Region, wanda wani ɓangare na bahagon dajin nan na Atacama Desert, wato hamadar Atacama wadda take ɓangaren arewacin Chile, wanda wani ɓangare na wannan dajin na Atacama Desert, kamar yadda na taɓa bayani, an shekara sama ga 400 ba a tarfa musu ruwan sama ko sau ɗaya ba. An shekara ɗaya ɗaya har shekara 400 ba a tarfa ruwa ko sau ɗaya ba a wani ɓangare na wannan dajin. To idan ka shiga wannan San Pedro a cikin dare, daidai lokacin da babu wata, wallahi za ka aza kana kwance ne a cikin kabari, domin ba ka ganin hannunka ma, ba ka ganin hannunka, suturar da take jikinka ma ba ka iya ka ganta, saboda tsananin duhu. Duhu ne wanda yake dukan duhu a wannan guri. Yana daga cikin wurare guda bakwai a duniya inda suka fi ko'ina duhu. Daji ne mai matuƙar girman gaske, wanda ya kusa ya girman yankin Northern Najeriya, ko kuma in ce zai lunka ƙasar Togo da girma har sau biyu da ƙari. Daji ne mai matuƙar girma. To yankin shi akwai inda ake kira San Pedro, wanda ke da tsananin duhun gaske. Daji ne mai matuƙar duhun gaske. To shine qita'il lailil muslim, yanki wanda yake na dare mai matuƙar duhu. To kamar haka wannan zamanin zai kasance, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ma ba mu misalin munafukai da irin wannan daren mai duhu ko? Allah Maɗaukakin sarki ce masa luhun misalin munafukai wanda zai fi dacewa da su, kamar salin lazista wa da nara, kamar mutum ne wanda yake tafiya cikin daji. Yana tafiya cikin daji, ga tsananin duhu lokacin da babu wata, sa'an nan ga hadari, giragizai sun lulluɓe sama, duhu ne baka ganin koda gabanka. Sai ya dawo ƙarƙashin wani icce ya zauna, yana jira gari ya waye, sa'an nan ya ci gaba da tafiya, domin baka ganin koda gabanka, kada ya je ya faɗa wani rami ko kuma ya jefa kanshi cikin wata halaka. Yana a haka sai lalaba aljihun shi, sai ji ashe na da ashana ƙwara ɗaya ko wani abin kunna wuta wanda ƙwara ɗaya ya rage. Sai ce to bari ya kunna ya ga abin da ke kewaye da shi, ya ga shi ina yake zaune. Yana ƙyasta ashanar haka, wuta na kamawa, sai ga ashe yana tsakiyar dabbobin dawa ne. Ga zaki can kwance, ga damisa nan kwance suna kallon shi, sa'annan ga kura can, ga manya-manyan dabbobin dawa nan daban-daban suna kallon shi. Ana cikin haka kuma sai wutar ta kure, iska ya kura wutan. Wata rakahum fi zulumatin, aka bar shi a cikin wani dufai. An gane? Sai aka ambace su da jam'i, amma kuma misalin an faro shi ne da mutum ɗaya. A bashi fi zulumatin, cikin duhu na dukan duhu. To kamar haka, haka munafukai suke. To kamar haka wannan zamanin namu yake. Zamani ne wanda yake ka qita'il lailil muslim, kamar wani irin yankin dare mai duhu, wanda ga kuraye ga zakuna kewaye da kai amma kai baka gane su. Ga wutar jahannama kewaye da kai amma baka ganin ta. Ayyukan shiga wuta sun yawaitu, al'amura na bala'i sun yawaitu, wanda suka ce dare mafi duhu ga shekara shine daren 21 ga watan Disamba ko? Idan dai bai faɗo lokacin da yake akwai wata ba. Idan 21 ga watan Disamba ya faɗo babu wata, bai faɗo irin lokacin da wata yake da haske ba, to shine dare mafi duhu a kowace shekara, kuma shine dare mafi tsawo a kowace shekara.